Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka, lamarin mutanen nan kullum ƙara bayyana yake yi. Za ka ga suna yin abu kamar wasa, ashe ƙaramar magana ce za ta zama babba. Ɗan uwa, ka tuna na faɗa maka ka san kai waye, ka san inda kake, ka san daga ina kake, ina za ka je. Ɗan uwa, na taɓa faɗa maka cewa ka zama wanda ya iya zama da matsala kuma ka koyi zama da ita. Ka san duka dalili? Bai yiwu ka gina samunka a rana ɗaya, sai ka sha wahala tuƙuru. Amma abin da za ka fara ganewa daga maganganun da nake faɗa maka tun a baya, kafin ma a fara creating idea na Sidra, sai gashi maganar ta fito a bakin Mai Jafar. Amma har yanzu wasu daga cikinmu ma ba su fahimci na taɓa faɗan irin wannan maganan ba. Sai gashi maganan ta fito yanzu, zan ƙara maimaita maka. Ɗan uwa, in kana son ka yi arziki, juya kuɗi ake yi, shine kai investing. In ka siyar da kadaranka duka, ba za ka yi arziki ba. In ka riƙe kana kallon ta, zara baya barin dami, still me zai faru? Za ta ƙare. To kafin abin ya zo gare ka, yi ƙoƙari ka mallake shi ka tara, sai ka yi making plan. Shine na ce ka tsaya a tsakiya. Waye gwaninka? Ni waye gwanina? Ni gwanina Annabi Muhammad ne, sallallahu alaihi wasallam. Ya tarbiyyantar da ni haƙuri, ya tarbiyyantar da ni abubuwa masu daɗi, gaskiya, amana, kaza, ilmantarwa. Yi ƙoƙari ka zama irin wancan gwanin kai ma. Ta yaya? Ko da group ne a unguwanku, a yankinku, shawara ce amma ku buɗe dukkan wani abu da zai ciyar da waɗannan mutanen gaba. Shin ba lallai mentorship me ake gaya ma mutane ta inda za su iya zama firmly to their standard ɗin da za su tafiyar da rayuwarsu? Ta haka za a dinga eradicating wannan myopic thinking ɗin. Ta haka za mu iya tarnishing ɗin wannan gubar da aka sa mana a ƙwaƙwalenmu wanda suka hana mu ci gaba jiya da yau. To ɗan uwa, menene madafinka? Me ka kalla? Za ka iya tunawa na gaya maka ba a ɗiban uwar kuɗi a gina gida, da riba ake siyan mota. Sannan haka da riba ne ake ɗaukan ɗawainiyar rayuwa na yau da kullum. In ka ɗauki uwar kuɗin, za ka dawo ka tsuguna. Haihuwar guzuma ko ‘ya kwance, uwa kwance. Ka daure da yanayin da kake ciki, kai building. Bai yiwu ka ce talauci zai hana ka ka gina kanka sannan kana so ka tabbatar da mafarkinka. Ya ake tabbatar da mafarki? Sai an yi gwagwarmaya. Ya ake tabbatar da mafarki? Sai an sha dukan ruwa. Ya ake tabbatar da mafarki? Sai an sha baƙar wahala. Da ni da kai duka irin wahalan muke sha. Amma duk lokacin da ka ɗauko son zuciya, to ɓacin zuciya yana tattare da kai. Menene mafitarka yau da gobe? Ka gane abin da nake so ka sani? Ka kasance kana da matankaɗi da za ka bakace dukkanin datti. Ya kasance tsintsiyanka ta zaburi ce. Ya kasance tunaninka na mutane ne. Ya ake gina rayuwa ta alkhairi? Ya kake bambanta kanka tsakaninka da mahaukaci? Kafin ka je ga Allah ka san shi, kana jin tsoron shi. Na biyu, ka sisita rayuwarka, ka yi sallah a jam'i saboda gobenka wasu ne za su yi jam'i su sallace ka. Na uku, ya kasance ka kyautata makwancinka kafin duhun makwancin ya riske ka. Ya ake kyautata makwanci? Mu'amalarka da jama'a, kyautatawa, faɗa musu alkhairi, janyo su ga alkhairi. Wallahi haske zai riske ka a kabari. Waɗannan mutanen da ka yi ma waɗannan hidiman, ko bayan ba ranka za su dinga "Allah ya ji ƙan wane, Allah ya gafarta masa." Ɗan uwa, me ka bari a bayan rayuwarka bayan legacy? Dukan abin da ka bari shi za a dinga maimaitawa gobenka. Za ka iya tunawa na faɗa maka cewa tarihi bayi da tausayi. Dukkanin waɗanda suka janyo mu suka nuna mana wannan abin, suka ƙi mentoring ɗinmu akan hanyar da zai tarbiyyantar da rayuwarmu don mu riƙe mu sha baƙar wahalan da za mu ji daɗi gaba. Kun san tarihi zai tuna da su? Na gaya maka ban siyar da nawa ba, kuma ban siya a wajen kowa ba. Kai ma kar ka siyar, ɗan uwana, saboda wancan promised land ɗin. Dukkan mutanen da suke shiƙa a ƙauye suna duba inda iska yake tafiya ne saboda ƙaiƙayin ya yi can. Amma in ka bari ƙaiƙayin ya dawo kan masheƙiya, to abun ba daɗi. Mutanen da suna amfani da tulu wajen ɗiban ruwa, amma akwai randa a ƙofar ɗaki kuma kowacce moɗanta daban. Kana da Sidra, kana da Pi, kana buge-bugenka na wannan abun nan, kana ƙara samun experience akan harkar cryptocurrency. To.
To amma da yawan mu mun ɗauka cewa wai rashin haƙuri ne zai tarbiyyantar da mu a wannan space ɗin, ba za ka samu komai ba wallahi. Rashin haƙuri ya sa wasu da yawan mutane sun yi losing ɗin wannan ɗan bull run ɗin miliyoyin ɗaruruwa. Akwai yaron da muna waya da Ubaidullahi ya gaya min cewa ya rasa dala 3 ko 4 ko 5 ya sa ya sai coins ɗin, ya siyar da coins ɗin, da siyar da coins ɗin da tashin dalar bai wuce kwana 3 ba sai da yaron ya yi asaran kusan naira miliyan 100 da wani abu. Ba a sallami da Allah ya taimake shi ya riƙe da addu'o'i, shi yasa ake so a yi addu'a. Dukkanin abin da zai kasance tsautsayi da rashin rabo Allah ya kaudar. Dukkanin abin da zai shigo rayuwarmu wanda zai firgitar da mu muyi da mun sani Allah ya kaudar. Yanzu ga maganan da nake, mentoci sun farfaɗa, mu ma muka zo muka dasa a kan nasu cewa Bitcoin da shi ba da shi za su yi amfani ba. Sai ga maganar yanzu ta wanzu, kana gani a global currency is coming. Dan Allah ban taɓa ba a taɓa faɗa maka wannan maganan ba. But it's not Bitcoin. Ka tabbatar da cewa ba Bitcoin ba ne. Ganin suna ɗiban kuɗinsu suna sawa a cikin Bitcoin yanzu. Za a yi swapping. Says former Trump advisor. Wanda ya kasance yana ba ma Trump shawara. Abin da yake faɗa kenan. Ga rubutun nan na sa maka kuma ka bi. Daga ƙarshe sai ya ce, "I'm not a big believer in Bitcoin." Na kasance wanda ni ban yarda da Bitcoin ba. I'm a big believer in blockchain technology. Amma na kasance wanda kuma na yarda tukuru da tafiyar technology. Akan menene aka ɗora dukkan waɗannan abubuwan? Blockchain technology. Me kake tunani zai zo ya riske ka? Jiya na faɗa maka a hakin sama sai dai raƙumi, hakin ƙasa kuma fa sai ƙananan dabbobi. Nake ce ma ga Sidra magaryar alkhairi, ga Pi Network. Can gefen Jaziratul Arab, nan gefen fa sai na ce to ka tsaya a tsakiya. Ɗan uwa, duniya tana nuna kawai kai nake ji, ni ma ni nake jin kaina. Kar ka damu, za a zo a wuce gurin. Da fatan Allah ya datar da mu, Allah ya rufa mana asiri.